Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmal ithnaini, yau Litinin ce, ma'ana lundi, a 9 ga wata na 10 na Musulunci, Shawwal, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma a 7 ga wata na 4, Abril, miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, tabbace haƙiƙan an zartar da hukunci akan langue nationale, shine yare na Hausa. A Nijar muna da yarurruka masu yawa, waɗanda wasu ma baka san sunayensu ba, suna da yawa, wanda da yawa daga cikin mutanenmu ya an ce ka karanto sunayen wasu yaruka ma baka sani ba. Akwai Hausa, akwai Zabarmanci, akwai Fulatanci, akwai Buzanci, akwai Gurmanci, akwai abin nan Tubanci, akwai abin nan Barbarci. Ana fahimta? To suna da ɗan yawa da yarurruka, wanda kuma duka yarurruka ne na Nijar wanda muna alfahari da su. Akwai auratayya a tsakaninmu, akwai uhuwantaka ta jini ma, tunda an yi aure, an aihu, ka aura gare ni, na aura gare ka, har an cakuɗe, ba ƙabilanci. Wannan wato dalilin da yasa aka zaɓi yare na Hausa, saboda shi ne yare wanda yana ɗauke da ainihin wato kusan kashi nawa daga cikin 100 na yarurrukan Nijar. Saboda haka, a kira da nake yi zuwa ga 'yan uwa musulmi, musamman ma 'yan Nijar masu kishin ƙasar Nijar, waɗanda ke da wutar kishi a cikin zuciyoyinsu, waɗanda suke so su ga Nijar ta kasance shakalla watan sallah, mu yi ƙoƙari mu jaye ƙabilanci a cikin al'amuranmu. Musamman ma kwanan nan a yi ta ‘yar taƙaddama tsakanin Buzaye da Zabarmawa, wanda a al'ada mun san da cewa akwai wasa tsakanin Zabarmawa da Buzaye. Ana fahimta? To, ko da wasa za ka yi da ɗan uwanka na wasa, ka yi wasa wadda ba za a ci zarafi ba, wadda babu walaƙaitarsuwa a ciki, wasa wadda shi kai ne zai fahimci cewa wasa ne kake yi da shi. Saboda muna da al'adodi na tabbastaka a ƙasarmu ta Nijar, wanda wannan al'adodi su ne suka sa matsaloli da yawa da muke fuskanta na ƙabilanci aka magance su. Za ka iske duk yadda ka hasala akan wani abu, da ka ga ɗan uwanka na wasa ya zo yana maka ko Bakurhoye ko Batagame, matsayina Ba'adare haka, to sai kaga ka zub da makamman faɗa. To wannan tabbastaka tana taimaka muna a ƙasarmu ta Nijar. Saboda haka ku ci gaba da wannan ƙabilanci na za a yi yare kaza, a yi yare kaza, don mi ba a yi yare kaza ba, wanda ya kamata mu fitar da shi. Kowane yare a ƙasarmu ta Nijar muna alfahari da shi, kuma muna jin cewa yare ne na ƙasa, kuma akwai wani amfani da ake yi da masu wannan yare wanda wata ƙabila ba a irin wannan amfani da shi. Yanzu in ka ɗauka Buzaye, kaga akwai abubuwa da yawa waɗanda ake yi na karrama baƙo in ya zaka a Nijar, wanda da al'adodin Buzaye ne ake karrama shi, ko a yi maka wani rawani, ko a sa maka wani albai, ko a sa maka wasu takalma, ko a baka wani girmamawa ta lambar yabo na kurwa da gajar da sarwa, abubuwa na ƙawa. To kaga wannan duk mafi yawa cikin gwamnati, wato al'amuran Buzaye ne ake ɗauko ana karrama mutane da su. To kaga ashe ni dai ina Bahaushe, ba zan ce to don mini ba za a ɗauko nawa a yi ba. A'a, ai al'amura na rayuwa ta ƙasa suna da yawa. Saboda haka ni kira da nake yi da babban murya zuwa ga al'umma musulmi, musamman ma 'yan social media na yanar gizo, don Allah Dan girman Allah a yi ƙoƙari a zub da makamman faɗa game da ƙabilanci. Ka akwai ana taya ana dawowa ana ni ƙabila kaza, ni ƙabila kaza, wannan ba zai haifar mana ɗa mai ido ba. A daidai wannan gaba da ƙasar Nijar ta kama turba madaidaiciya, ta kama turba ta cin nasara, ta kama turba ta kasancewa shakalla watan sallah, kan mu yi amfani, maƙiya su yi amfani da mu don durƙusar da wannan tahiya, da wannan kokowa, da wannan yaƙi da muka zame dan mutsanmu muka yi kusan shekara 2. Kan mu yarda a gaba ta ƙarshe maƙiya su yi amfani da ƙabilanci su kawo saɓani da ruɗani a tsakaninmu ta yadda za mu koma jifa kanunmu da lalakun magunguna. Ku tuna abin da aka buro a baya, ku tuna irin yaƙin da aka yi a baya, ku tuna irin kokowar da aka yi a baya, ku tuna irin yadda turawan mulkin mallaka suka yi wab ga ƙasar Nijar, ku tuna yadda ECOWAS da mutanenta suka game ma ƙasar Nijar kanu, ku tuna lokacin da ECOWAS ta ce za ta yaƙi ƙasar Nijar. Waskuru ni'imatallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah a kanku. Allah ya ƙarfafar da ku, Allah ya buwayar da ku, kun ka kasance shakalla watan sallah cikin duniya. A baya kafin juyin mulki ba a san wace ƙasa ce an Nijar ba a duniya, ba a sani ba. Amma zakkuwa mai girma Général d'Armée, Président de la République du Niger, Abdurrahman Tchiani, al'ummar duniya sun san ko wace ta aka ce ma Nijar. Yanzu duk duniya da ka zo in ka ce Nijar, an san kai ɗan Nijar ne, kuma ana alfahari da cewa kai ɗan Nijar ne, saboda duniya ta yarda kai mai kishin ƙasar ka na, duniya ta yarda kai mai gwagwarmaya na don ƙasar ka ta ci nasara. Duk duniya sun yarda da cewa ɗan Nijar yana kishin ƙasa ta. Da an fara magana bayanin kishin ƙasa, sai kaga an kawo ɗan Nijar, sai an ka ɗan Indiya, sai an ka ɗan kaza. Saboda mi? Saboda an gani a aikace. Da haka ku taru gaba ɗaya mu yahe mu juna, mu ci gaba da yin addu'o'i da fata alheri ga shugabanninmu, mu ci gaba da yin addu'o'i ga ƙasarmu ta Nijar, mu ci gaba da yin addu'o'i ga wannan tafarki madaidaici da ƙasar Nijar ta hau. Allah ya ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ya taimaki ƙasar Nijar, Allah ya taimaki jagora mai albarka, mai karamci, mai tausayi, mai jinƙai da rahama ga ainihin wato talakawansa, shine Général d'Armée, Président de la République du Niger, Abdurrahman Tchiani. Allah ka taimake sa, Allah ka karfafe sa, Allah ka kare mana shi daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da azzalumai karnan farautar 'yan siyasa da suke kai kawo suna haushi a cikin al'amarin ƙasar Nijar. Allah ka tsare shi gaba gare shi, Allah ka tsare shi baya gare shi, Allah ka tsare shi dama gare shi, Allah ka tsare shi hagu gare shi, sama gare sa Allah ka tsare mana shi, ƙasa gare sa Allah ka tsare mana shi. Allah ka karya maƙiyansa na bayyane da na ɓoye, Allah ka karya maƙiyansa na cikin gida da na waje, Allah ka karya maƙiyansa jar fata da baƙar fata. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.